بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 29 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da lokacin da muke karatu a cikin zauren karatu, wato muna karanta Suratul Yusufa. Muna daidai ƙarshe ƙarshen sura. Alarama, kace wai menene ne?
وما تسألهم عليه من أجر.
Ayya.
إن هو إلا ذكر للعالمين.
Mun ji shi.
وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. وكأي من آية.
Allah ya ce nawa nawa ne ayoyi da muke saukar da su
في السماوات والأرض.
Wato fi samawati wal ardi, wato abun mamaki wanda yake sauka tsakanin sama da ƙasa.
يمرون عليها.
Abubuwan ban mamaki nawa nawa ne yake faruwa tsakanin sama da ƙasa, ya ku al'umman Annabi Muhammad? Amma yana cikin ku, in kun ga abun mamaki yau ku razana, a yi ta tunda zamanin ku na abubuwan midiya ne, a saka a midiya, 'yan gidan talabijin su a'aika, 'yan jaridu a wawwatsa, a nunnuna a duniya ma duniya. Ana nan, ana nan, aka samu kwanaki kaɗan, yamurruna alaiha, sai ya shuɗe a cikin ku kamar ma ba a yi shi ba. Wahum anha mu'ridun.
وهم عنها معرضون.
Wahum anha mu'ridun, sai ga kunan kuna kau da kai, la yatafakkaruna fiha, ba kwa tuntuntuni akan abin da ya faru, ba kwa ɗaukan gizina. Kuna zaune, kuna zaune a cikin ƙasa, za ku ji a'a, ga gobara na daji, gobara daji, helicopter su yi, fire service su yi, ƙasa su yi, sama su yi. Wannan duka abun mamaki ne, amma sai ku manta, sai ku ga kun manta kwana ɗaya, kwana biyu, kun manta, an yi ta labaran, kun manta, ba kwa ɗaukan gizina. Ana nan, ana nan kuma za ku ga wani abu ya zo ya faru nan kwana lokaci kaɗan aka yi tsunami. Wannan malale, flushing, malale. Kun gane wannan malale da aka yi a Japan? Malalen da aka yi a Japan ɗin nan, ai ya tada hankalin mutane, mutane hankalinsu ya tashi. Amma kwana nawa, kwana nawa aka yi, aka yi, sai dai kawai yanzu masu kallon kaset ɗin su kalla, amma an manta, mutane ba sa tuntuntuni. Yamurruna alaiha, kun mai da shi ma la yatafakkaruna, ba kwa tuntuntuni. Nawa nawa ne za ku gani gashi nan ana nuna muku bilkam. Bilkam, za ku ga wani wuri ne, sai ku ga yana aman wuta. Ƙasa sai ku ga yana aman wuta. A'a, ku ce jahannama ne. A'a, ku ce a'a, wannan wani bala'i ne a wurin. A'a, kila wani tushen jelan wuta ne. A yi ta labarin. In an ɗauka an yi komai, sai a ce ai wannan wurin ai an saba da shi, an daɗe, ai an san shi, wannan wurin dama aman wuta yake yi. Shikenan, la yatafakkaruna, ba kwa tuntuntuni. Ana nan, ana nan, A zuba muku wani annoba na malalin ruwa, ya yi barna, ya kakkashe mutane, ya yi tadi, amma ba kwa tuntuntuni. Kawai shikenan. Wani ma akan hanyar ruwan ɗin ma zai zo ya ƙara yin gida. Ba a tuntuntuni. Yamurruna alaiha wa hum anha muridun. Ba kwa tuntuntuni da abin da Ubangiji ya yi muku don ya zama darasi. Wanda yake yin wannan Allah ne. Allah nan yana so a yi mishi me? Allah yana so a kyautata, yana so ku yi kaza, yana so ku yi kaza, ku so shi, ku yi zikiri, ku yi ambaton Allah, ku karanta Alqur'ani, ku yi hailala, ku yi tahmida, ku yi istighfari. Allah yana son wannan, ku yi, ba kwa gani. Sai a manta. La yatafakkaruna, ba kwa tuntuntuni. A daɗe, wata rana kaga an daɗe ma ba a yi ruwan sama ba, a ta damuwa, Allah ka ba mu ruwa. Waɗansu dodanni ne ma suke fita su zo su roƙi ruwan. Waɗansu dodanni ne, waɗansu kuma gumaka ne kawai za a zo a tultula ma wajen abin nan. Ina irin dutsen niƙan nan wanda ake na hannu na da, wanda ake niƙa tumatir? To wannan dutsen niƙan nan waɗansu shi suke mishi bauta. Sai su je su ɗauko giya, sai a zuba mishi tulun giya. In an zuba a tultula, shaiɗan na nan a wurin da shaiɗanun aljannu. Shaiɗan na nan, shaiɗanun aljannu. Daman shine abawul jinnu, shine baban aljannu. To in an yi kawai can, Allah kuma, shi Allah yana maka istidraj, can sai kaga kuma ruwa sha ya sauka. La yatafakkaruna, ba kwa tuntuntuni. Allah shine yake wannan maganan, yake me yasa abubuwa na faruwa ba kwa ɗaukan uzuri, ba kwa ɗaukan gizina, ko kuma ya faru akan wani ba kwa ɗaukan. Yanzu misali, bari ba ku labarin wani daga cikin magabata, tabi'i ne shi, tabi'i ne shi. Wannan daga cikin tabi'ai ne. Allah ya bashi arziki, arziki wanda kuke faɗa da Hausa a ce arziki, fitinannen arziki, wato arziki mai yawa Allah ya bashi. To da ya bashi arziki, shi sai ya zama bayi da kyakkyawan mu'amala, bayi da kyakkyawan mu'amala. Ai kun gane mu'amala. Idan Allah ya baka arziki baka da kyakkyawan mu'amala, shi ma fitina ne. Haka idan Allah ya baka ilimi baka da kyakkyawan mu'amala, shi ma fitina ne. Haka in Allah ya baka mulki baka da kyakkyawan mu'amala, shi ma fitina ne. To shi wannan sai aka bashi arziki. Da aka bashi arziki, a Malik Ibnu Dinar sunan shi. Duniyan ilimi in na faɗi wannan adireshi mutane sun san shi, amma asalin sunan shi ana kiran shi Abu Yahya. Abu Yahya, kun gane ko? Sunan shi kenan, asalin sunan shi. To Malik Ibnu Dinar sai tsaban halinsa sai dai kawai a sha giya, a yi ɓarna, ba ruwansa kawai. Shikenan, ana nan ana nan, mata ma in ya aura wannan matan, ya tattalla mata mari, ya kore ta, ya canja mata. Ba kyakkyawan mu'amala. Kawai sai ya zauna ma ya ce kawai shi ba zai ƙara aure ba. Da ya zauna ya ƙi aure, ya ƙara aure. Rannan ya fito yana tafiya a cikin gari, yana yawo, an ce a Busra ne. In na zo zan muku geography Busra ɗin, kuma zan gaya muku waye gwamna a Busra. Duk zan muku. Na yi taɓa yi ma, amma dai zan sake yi don mu wasa ma ɗalibai ƙwaƙwalwa. Saboda haka sai yana tafiya cikin kasuwa, tunda su lokacin su akwai bayi. Saboda haka sai ya ga wata baiwa. Da ya ga wannan baiwa sai ya ce, kai, wannan baiwan fa za ta yi daidai da ni, tunda ni yanzu mata ma duk wanda na aure ta sai ta gudu, ta ce ina da mummunan ɗabi'a, sai ta gudu, ba ta zauna da ni ba. Wani ba za ka gan shi fa a waje kyalkyal, wani ba bai da kyakkyawan mu'amala. Kuna ganin mutane yadda kuke ganin fuskar mu daban-daban nan, haka mutane suke. Wallahi wani kana ganin shi ko wani wallahi zaka gan shi wani ustazi ne, amma wallahi ɗabi'an halinsa bai da kyau. Ba wai na ce akwai a Najeriya ba, babu a Najeriya. Haka wata matan zaka ganta ita ma ustaziya ne, amma halinta ba kyau. Kun gane ko? Har kwalin mijinta take yi. To ustaziya, ke ustaziya, kin zo kina kwalin mijinki kam, ina ustazanci a nan? Ai ba ustazanci. To sai shi wannan Malik Ibnu Dinar sai yana tafiya a cikin gari, kawai sai ya ga wannan baiwa, sai ya ce, to tunda ni ban da mata, ai gara in ɗauke ta in aure ta, wannan in zama da ita. Kun san bayin akwai wadda ake yin sadaka da ita.
Akwai bayi wanda kuma ake sayen su kawai na aiki, akwai bayi kuma wanda mutum zai aure ta kaman bayi, wato dai bayi in na ɗauko faifayin ku kun sani za a gane karatun, ina fata an gane. Saboda haka sai ya zama da ita baiwa ne wanda zai iya kwanciyar aure da ita, amma ba baiwa ba ce wanda za ta dinga yin aiki. Ana nan wannan baiwa da ya saye ta yana kwanciya da ita kuma shikenan sai ta zama, sai ta haifa mishi ya. Yan nan to kaga yanzu bai wannan ta zama a duniyan ilimi abinda za a kira ta ummul walada. Kun gane? A doka ba za a sa mata aiki ba, ba za a bata wahala ba, ba za a sa ta daga cikin salon sauran bayi ba, ta saboda tana da ya ummul walada, ta zama ummul walada. Ina fata an gane. Wata rana in nazo zan dinga buga muku akan sahabbai, in bubbuga muku misalai, amma wannan ni dai yanzu ina kan karatu ne ya fi kan wurin. To ta haifa mishi ya, to yan nan sai ya shiga son wannan yar da ta haifan nan kyakkyawa. Duk lokacin da ya tafi kasuwanci in ya dawo, wanda zai ce a kawo mishi, sai ya ce a kawo mishi yar nan, yana so ya ganta. To rannan ya an kawo mishi ya ɗin, an kawo masa, sai ya dinga ɗaga yarinya yana wasa da ita. Wannan ko iyayenmu ma sun hana ka dinga ɗaukan ƙaramin jinjiri kana jefa shi a sama kana taɓewa, saboda akwai tsautsayi da yawa. To shi ma sai yana jefa yarinyan tana wasa da ya so yarinyan sosai, sai ya jefa yarinyan sai ta ya caɓe ta, ya jefa ya cafke ta, ya jefa ya cafke ta. Da ya jefa ta tsautsayi, wallahi kawai sai ta subule, tana faɗowa fas kanta sai ya fashe, sai ta mutu. Shekara ɗaya hankalin shi ya tashi, kuma son yarinyan ya dame shi, hankalin shi ya tashi. Saboda haka sai in ya kwanta yana so ya yi bacci ma baya iya bacci, tunanin yarinyar, sai ya koma sai ya dinga tultula giya, sai ya sha giya. Kuma musulmi ne, amma shi ɗabi'arsa ne, halinsa ba kyau lokacin. Saboda haka sai ya sha giya kafin ya iya bacci. Akwai mata ai, mata aure ne, wata ran da ba ranar girkinta ba sai ta samu abun nan ice ta sha. Akwai mata irin waɗannan, na san babu a Najeriya. Akwai matan da in tana da kishiyoyi, in kishiyoyin wai saboda kar ta yi kishi ranar da ba ranar kwananta ba, sai ta sha abun maye, ma'ana sai ta sha ko cocaine in ita mai kuɗi ne, ko ta sha heroin in ita mai kuɗi ne, ko ta sha ainihin abun nan ga irin abubuwan da zai bugar da ita, ko ta samu gwangwamin wato kwalban Benylin gaba ɗaya ta ɗura guda uku, ko kwalban codeine sai ta bulbula dul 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 dul, yana da zaƙi, maganin mura ne, dul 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 dul, sai ta kwankwaɗe sai ta yi. To ranar za a yi bala'i kenan, sai kaga idon ta ya ɗauke wuta. Eh mana, bai sha mata kai ba, in ta ga dama in ta ɗauka wata rana wata duk da sha ba kawai sai ta kawai daidai kawai dai sai dai kawai Allah ya kare. In ta ɗauke wuta, in ta ga dama ma ranar duk za ta dame ku da wani abun nan, wani waƙe ko wani tarihi, har da ta ihu a cikin gida tana abun nan, ko kuma ji tana ta gada ita kaɗai. Na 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 ye na na ye. Rana an ɗan kurɓa kenan. Allah ya muku albarka. Babu a Najeriya. Yan drugs kuna aiki, NDLEA, Nigeria Drugs. Muna muku godiya, wannan fannin ku ne. Ka san in suka kama mutum, ko mace ta ce ita bata sha ba, ba ta sha, ko ta sha wata ɗaya, in suka zo suka ja jininta suna gwadawa, za su gani ta sha da wata ɗaya ta sha abun. Kuma su in sun lalleka mota haka, in kin sha abun suna gani, in idon ki kina sha abun suna gani, za su gane. To yanzu ga abin da nake so na baku labari, Malik Ibnu Dinar. Saboda haka yarinya ya jefa ta, ta faɗi ta mutu. Hankalin shi ya tashi, yana shan giya. Aka zo ana zaman makoki, ana gaisuwa, daga nan ma zaman makokin ya ce kai shi kawai a daina ma zaman, shi hankalin shi in ya ga mutane a kofan hankalin shi na tashi saboda halinsa ba kyau. Shikenan ana nan ya kwanta bacci, kawai sai wani mummunan mafarki, ga wata katuwar mesa tana bin shi. Yana bacci, mesa tana bin shi a guje, ya shiga nan ya fita nan mesan. Kun san mesa akwai gudu. Tana bin shi wulululu, ta buɗe baki tana tafiya. Yana cikin gudu sai ga ta harbo, ta jeho bakinta za ta haɗe shi, sai ya yi dodging. Yana ga dai irin kana mafarkin na, ai dai kun gane irin shi. Yana dodging, yana dodging, ya je ya haura wani gidan sama. Da ya haura wani gidan sama, mesan nan ta kai hari, ta kai farmaki. Yana zuwa kuma sai ga wani tsoho. Da ya ga wani tsoho ya ce, "Do Allah tsoho taimake ni, taimake ni tsoho." Tsoho ya ce, "Ni ina nake da ƙarfi a jikina?"
Ai ni ina da rauni, ban da ƙarfi, ta ina zan iya taimakon ka? Ita nan dai kawai ka bi ta nan hanyar, kila wata kila ka tsere mata, amma dai ni kan ban da ƙarfin da zan taimake ka. Me sannan ta sake ta bi shi ta hanyar da ya bi, sai je ya ga wata yarinya. Yana ganin wannan yarinya, yarinya sai ta ce mishi, a wane, ga yarka, bari in kira maka yarka. Wannan yarsa ɗin nan. Sai wata yarinya sai ta ce, ga yarka, bari in kira maka. Sai ta ce, wance. Sai ya gan yarinyan, sai ta ce, taho, taho. Sai iyar ɗin sai tana ce mishi, taho nan, taho nan. Sai ce, ah, wance ke kina nan ne? Duk a mafarkin ne shi ke bada labarin. Ya ce, wance yanzu ke kina nan ne ashe? Ta ce, eh, ina nan a nan ai. Sai ta ce, taho nan. Yana zuwa wajen yarinyan kenan, inda ta ce mishi ya zo ya tsaya. Yana tsayawa shi kenan, shine sai a mafarkin kenan sai ya ce, ashe kina nan? Ta ce, eh, ina nan. Ya ce, ina ta gudu, ina ta gudu, na zo wajen wani tsoho, na ce ya taimake ni, ya taimake ni, nuna mai. Ya ce shi bai da rauni, yana da rauni, bai da ƙarfin da zai yi. Sai ta ce, bari maka fassarar mafarkinka. Yar ɗin a mafarkin duka ta ce, lokacin da kake gudun nan, kake bi macijin nan, ayyukanka munanan ayyukanka ne yake binka. Wannan tsohon nan da ka gani, aikin da kake yi riƙon kai nan kashi ma addini, to aikin ne ya zama tsoho mai rauni, aikin ka ma ba zai kai ka rahaman Allah ba, saboda aikin ka wato ya zama da rauni, ka riƙe shi da riƙon kai nan kashi, dan haka aikin nan ba zai yi maka amfani ba dai, amma akwai ladan, amma ba zai yi ishe ka wanda zai shigar da kai rahaman Allah ba. Don haka ni kuma gani nan ina makarantan Annabi Ibrahim. Saboda haka sai yana haka kawai sai ya farka. Yana farkawa sai ya ji ana kiran sallah. Nan da ne ya je ya wanka, ya shafa turare, ya gyara jiki. Da in ana gaishe shi ma kau da kai yake, yana walakanta mutane, yana izgili ma mutane, yana abubuwa mummunan ɗabi'a. Yana jin haka kawai sai ya tafi masallaci. Haka gan shi a sahun gaba. A'a, a sahun gaba ya zauna, mutanen gari suna ta mamaki tunda attajiri ne mai kuɗi. A'a, Malik Ibnu Dinar gashi na yau a sahun gaba ya zauna, ana ta murna, Malik ne yau, a masha Allah, lallai. Ai yana nan a cikin masallacin nan, an idar da sallah, yana nan yana wuridi, yana askar, yana nan yana wuridi, yana askar, yana nan yana wuridi, yana askar. Kun san abun mamaki? Daga nan sai halinsa sai ya gyaru. Daga cikin gyaruwarsa da ya yi, sai ya dawo mutumin kirki. In ya ga wannan zai gaisa da wannan, zai gaisa da wannan. Sannan kuma yana yin kyauta ma dukiyarsa, yana ɗaukan dukiyarsa ya kyauta. Da baya kyauta da dukiyan, yanzu kuma yana yin kyauta da dukiyan. Da baya sake ma musulmai fiska, yanzu yana sake ma musulmai fiska. Da baya sake ma kowaye ne, ya murtake fiska kawai ga kaman ka zo ne wajen shi zaka roƙe shi, saboda haka sai ya murtake fiska. Manzon Allah ya ce sakin fiska ma sadaka ne. Ku sake ma ƴan uwanku musulmai fiska ma wannan sadaka ne. Saboda haka hankalin shi ya tashi, wannan mafarkin ɗin da ya dame shi, sai ayyukan alkhairi yake yi. To har yanzu dai mai safwa, safwatu safwa, wato farin littafi mai farin haske, kun gane, shine mai ba Safwatu Tafasir na Aliyu Sabuni ba. Shi Safwatu Tafasir na Aliyu Sabuni, shi da ya zauna ma a jami'an Madinan nan, saboda tafasir Aliyu Sabuni. Wannan shi mai safwa ɗin sai ya ce shi wannan Malik ibn Dinar, suka ce a'a, dalilin shiriyarsa ran nan ya fito a Busra, ya fito a Busra sai ya ga mutane an tafi masallaci, ya ga an je an yi sallan, shi ma sai ya shiga sahun. An yi sallan, aka yi azahar misali, aka yi sallan azahar, mutane sai addu'a ake ta yi, fari ya kama gari, ana ta addu'a, ana ta addu'a. Ya ce a'a, me ya faru ne naga kowa yana masallaci? Aka ce ai fari ne ya zo ya kama gari, masu noma duka fari ya kama, duk da kukuna da ruwan kuɗi, amma fari ya kama. Sai ya ce to ai farin nan nima dole in ji in zauna a masallaci in yi addu'a, saboda ai in ya sami mutane zai zo ya same ni nima, don haka bari in je. Aka je sallan azahar, ana masallaci, aka yi addu'a, aka yi addu'a, bai fita a masallaci ba. Aka yi sallar la'asar, aka yi addu'a, aka yi addu'a, bai fita a masallaci ba. Aka yi sallar la'asar, magariba, bai fita a masallaci ba. Aka yi sallar isha'i, bai fita a masallaci ba. To sai mutane sai suka watse. Shi kuma da ya zauna a masallaci sai ya zauna irin jikin wannan abun fila, sai ya laɓe a jikin wajen, sai je ya zauna a masallaci kawai. Ɗabi'arsa ya canza.
Ya zauna a jikin fila na masallaci, yana zaune can tsakiyar dare, irin lokacin sallan asuban nan. Kawai sai ga wani ya ce, ya faɗa ya ce ga wani mutum baki yana yafe da kwarjalle, wato gyauto, ɗaya a ƙasa ɗaya a sama, kamar harami. Kun gane sunan shi gyauto, ban san abin nan, kun gane ai. Ɗaya ya ɗaura, ɗaya yafa, ɗaya kuma ya ɗaura. Ya ce sai mutumin ya zo, baƙin fata ne, amma ya ce yana da gajeren hanci, amma baƙin fata ne. Ya ce sai na gan shi, mutumin kawai sai ya shigo cikin masallaci da dare. Da ya shigo cikin masallaci, mutumin ya waiga, ya waiga, bai ga kowa ba. Sai mutumin ɗin cikin addu'an da yake yi sai yana cewa, ya Allah, na roƙe ka, Allah ka kawo ma waɗannan mutanen garin, ka kawo musu ruwan sama. Allah kai ne mai shayar da su, na roƙe ka, na yi tawassuli da kai Allah, kai ne mai shayar da bayi ruwa. Allah na roƙe ka, ka shayar da bayi ruwa. Har da addu'o'in duk na rubuta, amma saboda babu lokaci, na so dama in karanta addu'o'in, amma babu lokaci, zai ci mini lokaci. Zan faɗa important important kawai. In shi yasa na faɗa muku adireshin shi abun nan, Malik ibnu Dinar. Yana Malik ibnu Dinar yana laɓe a bayan wannan fila ɗin. Shi mutumin bai ga Malik bin Dinar ɗin ba, bai gan shi ba. Yana addu'a, yana jin shi. Malik ya ce ya ɗaga hannu, mutumin yana addu'a, bayan ya gama sujada, ya gama addu'o'insa a sujada, ya tashi ya ɗaga hannu kuma yana addu'a, bai sauke hannunsa ba, kawai sai ruwan sama ya sauko. Sha wannan baƙin mutumin ya ce da na ga wannan ruwa sama ya sauko, ya ce eh lalle na ga wani karimi, na ga wani waliyin Allah, bawan Allah, na gan shi a cikin masallaci. Sai ce to yanzu abin da zan yi, wallahi na bi wannan mutumin, na ga ina ne zai je, daga ina ya fito, dan waye ne, dan wani gida ne, dan wani gari ne, mala'ika ne, ko sama zai yi ko ƙasa zai yi, sai na bi shi na gan shi. A cikin duhun daren yana fita, tunda kaga masallaci ne ba wuta ba komai, yana fita, tunda wa za ta gaya mini wane ne ya fara ba da umarni a sa wuta a masallacin Madina? Na faɗi sunan shi. Wa za ta faɗa a ba ta turmin atamfa? A takbir. Saboda haka sai ya bi, sai ya bi, yana bi, yana bi, yana bin sa, sai ya ga mutumin ya je ya shiga wani gida, ya shiga gida yana mulewa a gidan, sai ya yi makin ɗin gidan. Da ya yi makin ɗin gidan, sai ya ce gobe zan zo da safe in nemi gidan nan, gidan waye ne. Safe na yi, mutumin sai ya taso, Malik ibnu Dinar sai ya zo, yana bibiya, yana bibiya, ya zo sai ya ga wannan gidan. Yana ganin gidan ma, ashe gidan gida ne na wani mutum dilan bayi, mai sai yana saro bayi. Duk wanda yake son baiwa, in na mace ne, in namiji ne, sai ka saya, in babba ne, in mai ƙarfi ne, in ma'aikaci ne, sai ka saya. Shi gidansa ne, dilan mutumin. Sai ya zo gidan mutumin, sai ya sallama da shi, ya ce a na zo ina son bayi, ina son akwai bawa, ina son sayi bawa a wajenka, amma bawa namiji nake so. Sai mutumin nan sai ya je ya ɗauko masa, sai ya buɗe wani gefe, sai ya ce masa to kaga wannan duka wannan bayin, wannan yana da ilimi, wannan yana da ƙarfi, wannan yana da aiki, wannan ya iya sana'an ƙira, wannan ya iya sassaƙa, wannan ya iya, sai ya dinga nuna bayi. Shi ce ina ta dubawa in ga wannan mutumin ban gan shi ba. Ya nuna mini kaf duka ban ga wannan mutumin ba. Sai ya sake zuwa ya buɗe wani wuri a kwanan ƙofa. Ina buɗewa sai na ga wannan mutumin tabbas wanda na gan shi ya zo ya yi addu'an nan, shi ma yana nan, ashe bawa ne wanda yana nan a cikin wani keji haka, kaman keji hakan nan an buɗe shi, amma ya je ya yi ibada kuma ya dawo ya zo. To kaga buɗe shi nan, waye buɗe shi? Allahu ya alamu. A buɗe shi aka yi, fita ya yi da ikon Allah, Allahu ya alamu. Saboda haka sai shi ya ce tabbas to wannan mutumin nake so. Sai mai sai da bayi ya ce ai wannan mutumin da kake so baya aikin komai, bai iya noma ba, bai iya kira ba, bai iya sassaka ba, bai da komai, bawa ne dai kawai gashi nan, ni ma na saye shi. Da haka in kana son shi, amma ni dai na gaya maka daman ba a sayar da abu a dokar musulunci. Ko mashin zaka sayar ko mota, sai ka faɗa damuwan mota in kana so ka yi sana'a mai kyau. Ina fata da ya zama da halal a ciki, ina fata an gane. Kuma a dokan musulunci, ko mata masu yin sana'a, idan abunku kun yi dafa abinci sai abincin ya ruɓe, kar ku mai da shi jollof rice, kar ku yi ku mai da shi haka. In ya ɓaci nan ku bar shi a ɓace haka. In tumatur kana sai da tumatur ko kaya, duk wani abun da kake sayarwa, in abun ya zama ɓacecce, Don ka gyara lahiranka, kar ka ba mu mutum ɓacecce. In ma za ka sayar, ka ce to ɓacecce ne wannan, in kana so to ka saya a haka, amma in baka so haka nan. In za ku aurar ma mutum mata, matan in kun santa ita matan, wato yarinyar da za a aurar masa tana da damuwa, to ku gaya mata halinsa, ku gaya mata halin matan, kada ya zo ya aure ta a yi rufa-rufa. Ina fata an gane. Saboda akwai matan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, manzan Allah ashe tana da ciwo a jikinta, ciwon kuma irin mai tashi ne ya shiga ya kama jikin waɗansu. Manzan Allah da ya ga ciwon, manzan Allah sai bai yadda ya tare da ita ba. Tana daga cikin matan da aka rabu da su, manzan Allah ya rabu da ita. Ina fata an gane. In na zo ina tarihi zan ƙirga muku sunan matan. Saboda haka sai wannan mutumin mai sai da bayi ya ce masa, to wannan ba wannan fa kasalalle ne, ba iya komai ba, amma in kana son shi, ya ce ni ina son shi da haka. Sai wannan ya saye shi. Da ya ce to na saye ka, a bani kai. Sai ya ce to wane, yanzu ya zo da shi kenan, sun zo gida ko ba ka ba? Sai ya ce wane, ka yi wa Allah, na ganka kai ne ka zo jiya da dare, ina zaune ka yi addu'a aka yi ruwan sama. Don haka abin da nake so da kai, ka gaya mini kai wane ne kai, yaya aka yi haka kana da irin wannan karama kuma ka zo ka shiga wannan? Sai ce to ina zuwa, ina zuwa. Sai ya ce masa, kana tabbaci ni ne ka gani da daren nan? Kana tabbaci? Ya ce tabbas kai ne na ganka, duka ga siffan da na gani duka na gani na kiyaye, kuma na biyo ka sanda sanda na biyo sanda na ga ka shiga gidan nan sannan na koma, dan haka kai din ne. Sai ya ce to yanzu abin da nake so da kai, ka dan bani wuri, bari in gana da Ubangiji, ka ma'ana ka dan zauna, ka dan tsaya a gefe dan saurara. Kawai sai ya yi alwala. Da ya yi alwala sai ya raka'a biyu. Da ya raka'a biyu, a sujadansa da ya sa goshi a sujada sai na cewa, Allah ka ɓoye ni, amma Allah tunda yanzu Allah ya ka bayyana da ni, Allah na roƙe ka, Allah kar ka bar ni har wani ya san yadda nake. Ubangiji Allah ka karɓi kwanana. Yana cikin sujadan nan, bai ɗaga daga sujadan nan ba, wannan yana so ya jira shi ya ji kowaye shi Malik ibnu Dinar ɗin, yana so ya ji kowaye. Bai ɗaga daga sujadan nan ba, kawai sai gawa. To yanzu zan yanke tarihin saboda babu lokaci da yawa. Shi wannan Malik ya ce dalilin wannan abun da na gani ba na wancan yarinyar maciji da ya bi shi ba. An ce dalilin in ma na wancan ya bi shi da wannan dalilin da ya haka, sai ya dawo mutumin kirki, mai mu'amala da mutane, mai kyauta, mai sadaka, mai alheri, mai kaza, mai kaza. Daga nan sai ya zama tarihi shi yana da tsawo, ku bar ni haka, bari mu ci gaba da karatu. Sai ka ce me a cikin Alƙur'ani?
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Ai mafi yawa daga cikin mutane ba sa imani da Allah shi kaɗai sai sun haɗa Allah da wani wurin bauta.
أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
Na'am.
أفأمنوا أن تأتيهم غاشية.
Yanzu ku mutanen duniya kun amince mai rufewa ya rufe ku ko mai lullubewa ya lulluɓe ku, wato shine al'amarin tashin alkiyama.
من عذاب الله.
Min azabillah, na daga azaban Allah.
أو تأتيهم الساعة بغتة.
Ko dai kuna so ne tashin alkiyama ta zo muku tashiyata, wato tashin alkiyama ta zo bagatatan, wato ba ku shirya ba. Kasan tashin alkiyama yadda mutuwa take zuwa da ciwo, kaga symptoms yanzu yadda dan adam in zai yi ciwo, ai yanzu in mutum zai yi ciwo ba a sani, kawai ciwon zai fara ne kawai, sai dai ya tashi ya ji ko gaɓoɓin shi ko wani kaza. Wani gaban ka nan da yake ciwo ajali ne wallahi. Wani ciwon mura daga nan zarcewa yake, wallahi shikenan sai ya zama ciwon ajali. Wani ciwon ciki. Da haka shine waɗansu malamai suke gani daga mutum in ya kai shekara 40, sama da shekara 40, shekara 40 dai, to yana da ciwon ajali a jikin shi, in ma ya sani in ma bai sani ba. Kun gane? In ma likitoci sun yi bincike, an je lab an gano akwai ciwon da yake damunsa, in ma ba a gane ba, Kwatsam wata rana kawai sai ka ji an ce wane ya faɗi, wane ya mutu. Wannan ƙa'ida ne, haka ɗan adam yake. To ku ɗan adam, shi yasa a cikin Alƙur'ani, kun shiru, akwai wani aya guda ɗaya a cikin Alƙur'ani. Wa za ta ja mini a cikin ɗalibai, ba a cikin malamai ba? A bata ₦1,000 da turmi da hijabi guda ɗaya da kuma turmin atamfa guda ɗaya. Ayan ƙwaya ɗaya ne a cikin Alƙur'ani tun daga Baƙara hannasi, ayan ƙwaya ɗaya ne kuma, amma yana magana ne me ka tanadar ma gobenka. Na ba da satan amsan ayan, duk malamai sun sani, amma ɗalibai ne nake so wanda za ta faɗa, ɗaliba daga cikin ɗaliba ta faɗa kawai. Ku mini tasbihi in faɗa muku. A'a, wallahi waɗansu suna mugunta, sun ƙi su faɗa. Kun bani a bani ladan banda ku. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad.
اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Ya ku wayanda kuka yadda Allah Allah ne, me kuka tanadar ma gobenku ne? Wannan shine amsan kenan. Me kuka tanadar ma gobe? Me kuka ku kalli kabari, yadda ake kwanciya a kabari. Wata ma ko makabarta bata taba zuwa ta share ba, bellantana ta nome. To me kika tanadar ma wannan gida din? Ga masu fata lukui-lukui sun je kai. Da na je makabartan Madina fa, wallahi takalmina na cire, wallahi na kasa cirewa. Tsaban zafin rana kawai a ce a tuɓe ka kawai ka kwanta, a tuɓe ka daga kai sai gajeren wando, ka kwanta a cikin makabartan kawai, wannan zafin yashin su nan wallahi ya ishe ka azaba. Balle a cusa ka a ciki, balle a je a cusa ka a cikin wannan makabarta din, a cusa ka a ciki. To kabarrukanmu na Najeriya, kabarrukanmu na Afirka, kabarrukanmu waɗansu ba, idan mutum ya mutu ma, na gaya muku, burial ɗin, wato jana'izan, a ruwa fa ake yi. A ruwa za a ɗaura miki wani katon dutse kawai a sake ki kawai sai bunjum, sai ki tafi ƙasar ruwa. A can za ki je ki waye su duk abin da za su yi su yi. Na gaya muku, na ce a ka'idan fiƙihu suka ce ba a kamun kifi a wajen da ake yin makabarta, kuma ba a barin wani jirgi ya je ya yi kamun kifi masu masunta, sannan kuma ba a tonon crude oil a wurin. Duk da word ɗin ban faɗa ba, sai na ce wani sai na karkatar da bakina crook. Eh, wato ba a tonon ɗanyen mai a wurin. Ina fata an gane. Saboda haka to laifi ne ku tanada, ba ku tanada ma kanku ba gobe kiyama. Duniyan nan duk abin da aka samu bari shi za a yi. Me kuka tanadar ma mutuwa? Yanzu me kuka tanadar? Yanzu mala'ika ya zo yi miki sallama, yanzu in ya ce zai ɗauke ki, zaki yadda? Dole baki gama ɗiba kayanki ba. Wata ta kai kayanta wanki, wata ta kai kayanta guga, wata ta kai niƙan markaɗe, wata ta kai niƙan alele, wata ta kai niƙan ƙosai, wata ta yi cacan baki, wata ta yi alfahari, wata ta yi ma wata galaɓe, sai gobe kuma a ce ta mutu. Allah ka sa mu cika da imani. Ga Alƙur'ani, Suratul Yusuf a ƙarshe sai ka ce me?
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله.
Allah sarki.
أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني.
Aya.
وسبحان الله وما أنا من المشركين. قل هذه سبيلي.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, gaya ma al'umman mutanen duniya, da wanda suke wa'azi a Europe, da wanda suke wa'azi a Africa, da wanda suke wa'azi a Asia, da wanda suke wa'azi a America, da wanda suke wa'azi a Nigeria, ƙul, ka ce da su, hadhihi sabili, wannan ita ce hanya na a kira mutane da Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad. Alame
Ad'u ila Allah.
A kira mutane wato da hikima, a kira mutane babu zagi, babu cin mutunci.
Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan.
Nan hikima ba wai ka canja fassara ba ko kuma ka rage wani abu ko ka ƙara wani abu. A'a, mutane ne kana so su karɓi addini, sai ka lallashe su. Mutane ne in dai lallashi ne ba wanda ya kai Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma yaya ya buga da Qurayshawa, yaya ƙare da Qurayshawa, belle kai Allah bai baka, kai ba annabi ba, kai ba manzo ba, ke ba manzoniya ba, babu manzon mata. Ba ba haka ba ne? Ke kina ustaziyanki ne, ke ma kowa na ta kanshi, ni ma ina ta kaina, ko ma kuna ta kanku. To me yasa ba za mu kira mutane da ɗabi'a mai kyau ba, da kyakkyawan kalamai, da gyara daga hikima, gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba? Me yasa ba za mu yi amfani da wannan da'awa ba? Kowanne kana mishi kallon, kina ma wannan kallon bakar arniya, kina mata kallon a'a ita yar wuta ne, kina mata kallon wannan ke in ta zo ma wajen ki ma ba kiya so ki buɗe waje ta zauna. A ba kere ake yi, wannan ba ɗabi'a mai kyau ba ne. Ɗabi'an manzon Allah, sahabbansa abu in za su ci, in suka ga wani sahabi ya zo sai su haƙura, sai su ba ma sahabi. Amma yanzu ka kalli mutanenmu, mutane an zama wannan duk da babu a Najeriya. Wata ma samun abu kike yi ma Allah Allah take a toshe wajen. Ba ku gani wannan sai in mijin mata ya mutu, in wani yana so ya taimaka mata za ta karka taimaka mata shegiya, in an taimaka mata sayarwa za ta yi. Ba haka suke yi ba? Subhanallah. Saboda haka ba daidai ba ne. In ba za ku taimaka mata ba, ku bar waɗansu su taimaka mata. In ba za ka faɗi magana mai kyau ba, bar wani ya yi magana mai kyau. In ka san ba za ka yi ba, kufu alaihi hada. Manzan Allah ya ce ku kame harcen kun nan, harcen nan shine zai zumduma ka cikin balbalin bala'i da ba za ka fita ba. Harce shi zai sa ka faɗi maganganun da za a soka, harce shi zai faɗi maganganun da zai sa a ƙika, harce shi zai sa ka yi maganganun da za a tsane ka. Harce ne. Don haka ku kame wannan harce, in ji Annabi Muhammad. Sai ka tuna ka furta, ka ga meye za ka faɗa. In ka ga maganan ba za ka faɗa alkhairi ba, ka yi fushi, ishuru, ka zauna kawai ka sha ruwa.
Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula.
Allah ya ce kar ka jefa kanka irin abin da baka da masaniya ko baka da ilimi a kai.
Inna as-sam'a wal basar.
Allah ya ce game da wannan kunnuwanka da kake da shi fala-fala ko ƙanana da kake da shi ɗin nan, da idonka da kake gani manya-manya ko ƙanana ɗin nan.
Wal fu'ad.
Wal fu'ada, wanda zuciyarka yake gefen hagu a cikin ƙirjinka, ko ka gan shi ko baka gan shi ba.
Kullu ulaika kana anhu mas'ula.
Allah ya ce dukkanin da zuciya da kunne, ainihin Allah ya ce da ido, Allah ya ce duk sai mu musu tambaya one by one. Don haka Allah ka sa mu ci ikon tambayoyi. To don haka sai Allah yake cewa a nan,
Ala basiratin ana wa man ittaba'ani.
Ka kira mutane, in za ka kira su, ka kira su ala basirati, shine bil hujja. Ka kira su da Alqur'ani hujja, ka kira su da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ka kira su da wannan ala basiratin, a bisa hujja. Me?
Ana wa man ittaba'ani.
Yace ni ana wa man ittaba'ani, da wanda ya bi Annabi Muhammad. Haka zai kira mutane, wato kira wato da hikima, kuma kira wato babu cin mutunci.
Wa subhanallah.
Tsarki ya tabbata ga Allah.
Wa ma ana minal mushrikin.
Kai dai duk abin da za a yi, ko ana ha maza ana ha mata, kar ka haɗa Allah da wani wurin bauta. In kai wannan to ka gama da duniya. Sai kuma ya ce me?
Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqiba. Fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim.
Ƙarasa.
ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون.
Me kace?
وما أرسلنا من قبلك.
Allah ya ce ba mu aiko manzannin da suka gabata gabaninka ba, Annabi Muhammad.
إلا رجالا نوحي إليهم.
Sai dai mu aiko, wato mazaje muke aikowa, in ji Allah.
من أهل القرى.
Mazajen ma 'yan birni muke aikowa manzanni.
أفلم يسيروا في الأرض.
Ku al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masu karanta Alƙur'ani, ba za ku yi tafiya a bayan ƙasa ba?
فينظروا.
Ku yi dubi ku ga, ku je Europe ku ga abun mamaki, ku je Asia ku ga abun mamaki, ku je America ku ga abun mamaki, ku je Africa ku ga abun mamaki. Da'awa in kana tafiya za ka sha mamaki. Menene?
كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Ai in kun tafi wato yankin Asia ko kuma yankin Arab, in kun tafi za ku ga abubuwan ban mamaki. Daga ciki za ku ga 50 by square meter ƙasar Sodom, tsohuwar ƙasa ta Sodom, za ku gani a Magora, wanda ake kira Magora ko Sodom ko kuma a ce Jordan. Kun gane? Waɗannan za ku ga abubuwan ban mamaki. 50 by square meter, Jibril ya sa fiffike ya ɗaga ya kifa ƙasar. Wannan in kun yawo za ku gani. Har yanzu ku sake yin tafiya, ku al'umman Ƙuraishawa da ma al'umman duniya, ku yi tafiya ku je Tabuk. In kun je Tabuk za ku je ku ga wani dutse ya yi chain, ya yi tafiya a ƙarƙashin ƙasa kilomita 15 ya yi tafiya. Za ku je ku ga ainihin inda wato ainihin mutanen Annabi Salihu, waɗansu mutane ne wanda suka kashe raƙuman Annabi Salihu. Annabi Muhammad ya tsaya da sahabbai ya ce ku je ku ɗibo mini ruwa a cikin rijiyan Annabi Salihu, amma wannan rijiyan da kuka ɗiban nan ku zubar da ruwan, ku je ku ɗibo mini ruwan rijiyan Annabi Salihu. Aka je, sahabbai suka ɗiba ruwan suka yi amfani. Wannan shine ruwan rijiyan Annabi Salihu. Eh, ai ita ne wanda raƙuma take sha. Manzon Allah, ku je ku yi yawo a bayan ƙasa, ku je ku ga irin waɗannan. Kai, in ba ku ga wannan ba, ku je Saudi Arabia, ku je ku ce a nuna muku ina ne ainihin gidan Annabi Muhammad. Ku je labirari na Makka, ni nan ne gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, labirari wurin ne. Sa'an nan har yanzu ku gangaro ku ce a nuna muku ina ne su Abu Jahil suke cin mutuncin sahabbai, suke ɗaure su, suke walakanta su, suke ɗaure su. Ina ne wajen? A nuna muku. Ya zama gine-gine, ya zama building, wato gidaje five star, five star, hotel hotel, ya zama history, ya zama tarihi. Ku je a nuna muku inda aka yi Badar, ga wurin filin na nan, sahabbai wanda suka tafi. Ku je wurin da aka yi Uhudu, ku je ku sa ido. Afalam yasiru fil ardi fayanzuru fa kaifa kana akibatu alladhina min qablihim. Ku je ku yawo.
ولدار الآخرة خير.
Tsaya, bari mu wasa ma ƙwaƙwalwa. Afalam yasiru guda nawa ne a cikin Alkur'ani? Akwai 50,000. Ya irga su. Afalam yasiru a cikin Alkur'ani guda nawa ne? Amma in bai irga ba, shi kuma zai bani 50,000. Ko kuma ka bar ni kawai mu ci gaba da karatu. Ka bar ni ba? A takbir! Yana ta yi harba ni wurare ne, shine na tsaye da shi. Yanzu bai sake harba ni ba. Na sa mishi hook, na mishi birki. Allah ya muku albarka. Nana Aisha shekara nawa ta yi ta rasu bayan rasuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ta ci za a bata turmin atamfa, a za a bata hijabi? Shekara nawa ta yi? Eh? A'a, ku saurara, ku saurara. Shekara na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, suka ce ta yi shekara 80. Ni ina da ja. Ni ina da ja. Eh, to tsaya. A'a, yanzu bari in yi tambaya, bari in sausauta tambayan nan. Wa za ta gaya mini tsakanin Annabi Muhammad da Nana Fadima wata nawa ne? A daga hannu in an sani. Wata nawa ne kyautan abun nan, kyautan hijabi? To ai kaga wata ta faɗa.
An rusa tambayan.
Daga hannu ya kamata.
Kwamfuta kenan. Eh mana, akwai ka'ida, akwai ka'ida kan kamata ta faɗa ba. A musulunci, idan za a saka takalmi, wani kafa ake fara sakawa? Bari mu duba, bari mu duba. Bari mu ji Mama Shamsiya, wani kafa? A takbir. Ga hijabi, a bata hijabi wannan mai kala ash color, in ji Turawa. Yanzu mata masu kitso, idan za su yi kitso, idan ke ainihin makitsa ne mai kitso, wani gefe, tambaya za a yi, wani gefe ake fara yin kitso a musulunci? Mata Allah rama, eh? Gefen dama. A takbir. Mata Allah rama ta ce. Ta samu abin nan. Ga tambaya, idan za a yanke farce, in dai za ka bi shi, an ce Islam is a complete way of life. Al-Islam manhajul hayat. In za a yanke farce, wani hannu ake farawa? Ga wannan tsohuwa, ga wannan tsohuwa, tashi tsohuwa. Wannan, ina wannan baba ko? Baba, yawa, baba ta ci wannan, wannan baba a bata wannan hijabi mai kala abun nan. A bata, Allah ya miki albarka baba. Har yanzu akwai hijabi. Ga, ina zuwa, ina zuwa.
Da wani kafa ake shiga masallaci?
A dokan musulunci, ku saurara, da wani kafa ake shiga bayan ɗaki?
A wannan mai niqab ɗin.
Eh? Ba ku ji ba? To a saurara, da wani kafa ake shiga masallaci? Wata ta faɗa, wata ta faɗa, an yi cancel, an yi cancel ɗin tambaya. An yi cancel ɗin tambaya. Ga tambaya saura guda uku. Idan za a kwanta bacci, ta ina ake fara kwanciya? Sun faɗa, sun faɗa, bai yiwa, an faɗi. Ga tambaya, idan za a sha ruwa, a kwance ne ko mutum zai yi dungure ko mutum zai tsaya? A tsaya. Bari mu duba. Bari, ga wata, yawwa, tashi ki faɗa. In mutum zai sha ruwa, ya zai sha ruwa? A zaune. A takbir. A bata wannan, yes, ta samu hijabi ne. A ƙaro min hijabi. A ƙaro biyar. Ga tambaya, idan mutum ya yi aticawa, me ake gaya masa? A saurara. A saurara. Bari mu duba. Yawa, ga wata nan, ga wata nan dattijiya, tashi ke. A'a, ke ɗin, ke ɗin, ke ɗin, eh. Me mutum yake faɗa? Tashi. Eh? Yarhamukallah. A takbir. Ita ma a bata hijabi. A dokan musulunci, idan mace za ta zauna, ga mijinta yana zaune, to in za ta zauna, in ita ne da girki, a wani gefe take zama? Tambaya. An faɗa. An faɗa. Ga tambaya, idan mutum yana azumi ya yi kuka, hawaye ya fita sharshar, azumin shi ya karye ko baya karye? Ke tashi ki faɗa. Menene? A ga ta nan, a na baya. Ga ta nan, faɗa. Eh? Azumin sa yana nan? A takbir. A bata wannan. Eh? Wannan fannin likitoci ne, a saurara. Ɗaga hannu za a yi. Tambaya shine, ga tambayan. Idan mutum yana azumi bai da lafiya, in ya haɗe Panadol, azumi sa na nan ko kuma azumi sa? Ga likita, ga nurse. Mene babansa? A takbir. A bata wallah. A bata ta ci. Ga tambaya, idan mutum yana sallah da niqab akan abin nan, ku ji, yana sallah bai saka niqab ba, in yi sallah da hijabi, azumi a sallarsa yana nan ko bai da sallah? A bari mu ba mata alka.
Menene? Yana nan. A takbir. Amma su wannan tambaya mai sauƙi ko? To ga tambaya yanzu, tambayar nan na tsoffi ne, ku saurara, tambayar tsoffi ne. Duk wanda bata kai shekara 50 ba, ka ta ɗaga hannu. Wanda bata kai shekara 60 ba, ka ta ɗaga hannu. Kun gane? Na tsoffi ne, shekara 60. Ga tambaya, ku saurara, ga tambaya. Idan mutum yana azumi sai cikin shi ya ruɗe, azumin sa yana nan ko azumin sa baya nan? Na tsoffi ne.
Ga baba.
Yawwa, wancan.
Baba mai shekara 60.
Eh, a'a, wannan ga ta a baya. Yana nan me? A takbir. A bata, wannan nata ne, miƙa mata, ga ta can.
Can baya.
Ga tambaya, a saurara. Eh, bari mu tambaya. Ga tambaya. Eh, wata baya ko? Ga tambaya. Menene hukunci wanda yake azumi sai ya ce buhun taɓon kaza ya yi ashar? Azumi sai yana nan? Yana nan? A'a, na tsoffi ne na ce muku tambayar nan, don Allah kun shiru. Na baba, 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 baba ne, na baba ne. A saurara. Yanzu ga wata dottijiya, ga wata dottijiya nan, ke za mu miki tambaya. Yanzu idan mutum yana azumi, idan mutum yana azumi, baba, ke baba za muke tambaya. Idan mutum yana azumi, ku saurara, sai ya yi wanka da sabulu, tsohuwa ne, ku ba saurara, wannan tsohuwan, idan mutum yana azumi sai ya yi wanka da sabulu, azumi sai yana nan ko ya kare? Tsohu, baba, yana nan? A takbir. A ba ta turmi, a ba ta wannan. Ga wata mai face mask a can baya, ga tambaya.
Ga wanda ta Ke.
Ku saurara. A ina aka binne Nana Khadija?
Ga wanda ta amsa nan fa. Ga wanda ta amsa. Ga wanda ta amsa.
A ina aka binne Nana Khadija?
Yawa, ita ne ta amsa.
Eh, ku saurara. A ina aka binne Nana Khadija? Kai, ba ni Qur'ani, ba ni Qur'ani. Mu je, mu je.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى.
Mun ji shi.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Ashe ba za ku yi tafiya a bayan ƙasa ba ku ga ƙarshen waɗanda suka ƙaryata annabawa ko kuma suka yi laifuffuka? Eh, yaya ƙarshen su ya kasance? Ku ji ku yawo a bayan ƙasa mana ku gani.
ولدار الآخرة خير للذين اتقوا. أفلا تعقلون.
Wallahi gidan lahira shi ya fi alkhairi ga mutane masu bin dokokin Allah. Afala taqiluna, ba za ku hankalta ba ku bi dokokin Allah domin ku samu gidan lahira shine aljanna? Na'am.
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا.
Ja'at rusuluhum.
جاءتهم نصرنا فننجي من نشاء. ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Me ya faru?
حتى إذا استيأس الرسل.
Har sai suka ɗebe tsammani cewa manzannin, sai suka ɗebe tsammani. Wannan akwai ƙira'a guda biyu.
Na'am.
Kada kudhibu, ko ka ce kada kudhibu, ko kada kudhibu. Ina fata an gane. Ba sai ka sha tashdid ba, sai ka sa double shadda ba, a'a. Sai Allah ya ce to har manzannin suka ɗebe tsammanin cewa an ƙaryata su. Waɗansu ƙira'a haka suka fassara. Wasu kuma suka ce a'a, manzannin da suke kira suka ɗebe tsammanin cewa mutanen nan fa sun ƙaryata su, mutanen da aka aiko manzannin, to mutanen sun ƙaryata manzanni. Ja'athum rusuluna, Allah ya ce sai ga nasarar mu sai ta zo.
Sai ga nasarar mu sai ta zo. Sai me?
فنجي من نشاء.
Allah ya ce fa nujiya man nasha, sai muka tsirtar da wanda muke so mu tsirtar daga cikin. Kaga kamar mutane yanzu, kamar mutanen annabawa wanda nasarar mu ta zo aka karyata su. Kaga Annabi Musa an karyata shi, da aka karyata shi nasara ta zo, sai Fir'auna ya bi Annabi Musa, Fir'auna ya hallaka, Annabi Musa kuma sai aka tsirtar da su. Kaga an tsirtar da su. Haka nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo, Qurayshawa sun karyata, wasu sun yi imani, wasu ba su yi imani ba. Nasarar mu ta zo, aka zo Badar gaba ɗaya aka niƙa su, suka zama aka musu lilis. Saboda haka kaga nasarar mu ta zo. Kun gane ko? Haka nan Allah yake cewa nasarar mu sai ta zo. To haka nan in kun ga manzanni, aka ce duk lokacin da kaga kake abu waje yayi tsanani, yayi kunci, yayi ka damu, in dai kana addu'a to sauƙi ya kusan zuwa, nasara kuma ta kusan zuwa. Ina fata an gane. Shine Allah madaukakin sarki ke cewa a can a Suratul Baqara, Allah madaukakin sarki ke cewa har manzanni wa zulzilu, aka girgiza su.
وزلزل أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله؟
Menene? Ala.
ألا إن نصر الله قريب. ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Allah baya mai da masifan da ya turo ma mujirmai wanda suka ci mutuncin annabawa, in Allah ya tashi zai kama su, sai suka ce illa qaumi Yunusa, sai dai mutanen Annabi Yunusa ne kawai. An zo da azaba gadan-gadan, sai mutum ya ga kunnen shi ya ƙara kumbura, ya ga hancin shi ya kumbura, makwabcin shi ya ce kai hancinka ya kumbura, kunninka ya yi dogo, sai ya ce kai kai ma ai naka ya yi. To da suka ga haka, nan da nan kawai suka tuttuɓe rigunansu, mun tuba, mun tuba, mun tuba. Sai suka raba dabbobi da 'ya'yansu, suka raba iyaye dabbobi da 'ya'yansu. Ba dabba ga 'yarta tana so ta ga uwarta tana kuka me me me, suka fita bayan gari suna ta kuka, mun tuba, mun tuba, mun tuba. Yunusa kuma dan Matti, sai Allah ya ce masa to mutanen ka nan fa sun yi imani, dan haka kai ma ban baka izini ba ka fita, sai na baka izini kamar yadda nake bayarwa. Manzon Allah san da aka bashi izini ya fita yi. Annabawa ba sa fita sai an ba su izini a ce ku tafi. Manzon Allah, mutanen Madina sun sha zuwa ina wajen Mina ɗin nan, ina wajen Mina ɗin nan, ina gefen da ake jifa, wanda suka yi aikin haji, gefen da ake yin jifa. Lokacin da mutanen Madina suka zo suka yi ma manzon Allah tayi ya je Madina, ai a wajen suka je suka same shi, suka ce mun zo wajenka, ba za ka bar Makkan nan ba tunda ba sa son ka, ka bar Makkan nan mana ka zo mu tafi Madina, mu Madina muna son ka. Yace Allah bai bani izini ba, ku dan bari tukuna. Shine suka sake dawa na biyu ma, suka sake zuwa, suka sake cewa har yanzu dai gashi mun samu ƙarin mutane wanda suka musulunta, ba za ka zo Madinan nan ba? Yace har yanzu dai Allah bai bani izini ba. Shine da ya bashi izini, shine ya tashi ya je ya samu Sayyidina Abubakar, yace ma Sayyidina Abubakar, Allah ya mini izini yau zan tafi, zan yi hijira, amma na zaɓe ka, za mu yi hijira. Sayyidina Abubakar sai ya fashe da kuka, yace ga babbanka Hamza, ga babbanka Abbas, amma duka baka ɗauke su ba, jininka ne, amma ni ka zaɓa za ka yi tafiyan hijira da ni. Kai, na gode wa Allah. Sai fashe da kuka. Nana Asma'u bintu Abubakar, kun gane, Nana Asma'u bintu Abubakar nan da dinga shirya musu gurasa, tana shirya musu, za a yi wato shirye-shiryen abinci. Akwai ɗan Sayyidina Abubakar, ana kiran shi Abdurrahman, ya auri wata mata kyakkyawa. Matan nan kawai in lokacin sallah sai an kira sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, wallahi matan kawai sai ta dame shi da soyayya, sai tafi masallaci a latti. Sai Sayyidina Abubakar ya ce na umarce ka ka saki matan nan. Sai ya saki matan, ya sake ta, ya zo wajen manzon Allah, ya ce manzon Allah, na tuba, ka gaya ma babana wallahi yanzu ba zan sake missing din sallah ba. Ba fa wai baya zuwa sallah ba, yana zuwa sallah, amma yana zuwa latti.
Kaji su Sayyidina Abubakar yadda suke so, sun fi so ya je ya zauna a masallaci. To ga noma ka matsa mini da lokaci yayi.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب.
Yace hakika cikin labarin da muka baka labari akwai abun lura, kissan Annabi Yusufa.
ما كان حديثا يفترى.
Wannan labari da muka baka a cikin Alkur'ani ba creating nashi aka yi ba.
ولكن تصديق الذي بين يديه.
Sai dai Alkur'anin ne yana gaskanta littafin da yake gabansa, a Taura, Zabura, Injila, yana gaskantawa.
وتفصيل كل شيء.
Kuma wannan Alkur'ani yana rarrabewa, wato daki daki, inji Allah.
وتفصيل كل شيء.
To ka je mana mu karasa.
وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Wannan Alkur'ani shari'a ne, wato wahudan shari'a ne, liqaumi yu'minina, ga mutanen da suka
وهدى ورحمة.
Wahudan shari'a ne, wa rahama kuma, wato rahama ne.
لقوم يؤمنون.
Ga mutanen da suka yi yaƙini cewa in an mutu za a tashi, za a gamu da Allah, akwai sakamako, shiga wuta ko aljanna.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Gobe za mu tashi wato suran tsawa. Ba kuna jin gigigigigigi dirim dirim?